Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ok, wannan bidiyon zan yi shi ne ɗan takaitacce, kuma zan yi bayani a mutanen da suke tambaya ta akan tsarin biyan kuɗi da Facebook suke yi. Eh, Facebook suna biyan kuɗi ta hanyar Facebook monetization kenan, wanda idan kana ɗora content mai quality mai kyau kuma ka zama active akan lokaci, kana yawan yin posting, so zai taimaka ma wajen ka samu wannan content monetization ɗin. To amma inda matsalar take, inda suka saba biyan kuɗi kamar yadda yake a farko, to gaskiya yanzu ba kamar yadda yake a farko ɗin suke biya sosai ba. Sannan ko da ace ka zama active, gaskiya akwai sa'a, sannan kuma sai ka nuna kana muradin kana so su sama wannan content monetization ɗin. Saboda yanzu idan kuka duba wannan shafin da nake cikinsa kamar haka, na yi wata da watanni ko sama da shekara ma bana aiki da shi. To sai satin nan haka nake ɗan yin rubutu haka, wanda kwata-kwata rubutun da na yi ba mai yawa ba ne. To amma dai tabbas na san akwai wani bidiyo da na ɗora wanda ya sami engagement sosai, wanda ina tunanin shi ne dai suka yi amfani da shi wajen ba da wannan content monetization ɗin. Sai yanzun nan haka ina zaune sai na shiga email ɗina, ina shiga email ɗina sai na samu wannan message da suke turawa kan cewa sun sama monetization kenan. To misali idan ka zo dashboard naka kamar haka. So muna zuwa dashboard, kun ga yadda tsarin cikin yake, kun ga duka duka ba wani engagement ake samu ba. Amma wannan posting ɗin da na ɗora, so ya ɗan samu engagement sosai wanda ya jawo mutane, kuma ta dalilinsa mutane sun ɗan yi subscription a kan sun ɗan yi following shafin. So idan muka duba za mu ga duka viewers nasa 13,000 ne, sai engagement 2,000. To net followers ma kun gani duka duka 69 ne. To amma kun ga idan na je ɓangaren monetization, za ku ga gashi nan sun ba da content monetization ɗin. To idan suka baka, ba wai kai tsaye ne za ka fara samun kuɗi da shi ba, a'a. Sai ka zama na cewa active, kana yin posting sosai wanda posting ɗin yake jawo engagement. Sannan na biyu, sai ka zo ka yi activation na wannan monetization ɗin da suka baka. To dole sai ka zo, misali kamar nan kun ga ba su ba da na star ba. Kun gane? In ka zo sai ka danna kamar haka. To daga nan ƙasa za ka ga kun ga sun ce not yet available. To amma akwai wajen da za ka ce za ka ga sun rubuta interested ɗin nan, to shi za ka taɓa. Za su ce ma za su sanar da kai idan har sun baka, kamar yadda kuke gani a nan. Notification reminder set your interest has been submitted. To idan ka zo ka danna, kai ma za ka sama wannan. Wanda ɗan ƙaramin lokaci in ka yi sa'a ka zama active, za ka ga sun baka wannan damar da za ka fara earning ta hanyar amfani da wannan pejin naka. So kamar yadda na faɗa, sai ka zama active sannan kuma sai ka yi activation. So sai mu zo mu danna activate kamar haka. To a nan suna mana bayani na iya ɓangaren da za mu iya samun kuɗi. Sun ce earn money from ads. Akwai ads now being placed on your public content. Daga yanzu idan kai activation ɗin nan, kai sign up, duk wani posting naka za a iya dinga sa masa ad ne, wanda idan har content ɗin ya zama na public ne, ba a sa shi a private ba kenan. Sannan sai na biyu, track earning all in one place. Za ka iya tracking wannan earning da kake a duk kowane irin wata. Kowane wata ka san suna yin earning ne daban. Idan wata ya ƙare za a yi compiling nasa, sai a haɗa ma da ainihin wanda yake na farkon watan da ya wuce. To na biyu, learn from your success. So zaka nan duka insight ne wanda zaka dinga fuskantar ina content ɗinka ya fi ƙarfi, sai ka mai da hankali a ɓangaren. To duka duka idan kai sign up zaka samu wannan information ɗin. To sai mu danna sign up kamar haka. To kun ga gashi nan sun ce content monetization, setting up content monetization. Sun ce content monetization ya zamo successfully ya yi activation akan wannan page nawa. So kun ga yanzu kamar yadda muke gani, kun ga a nan an sa mana approximate earning ya sa 00. Today shi ma ya sa 0. Sabida me? Sabida yanzu ne muka saita wannan content ɗin. To idan muka jawo nan, nan duka ɗan bayani ne akan yadda zaka dinga sharing abubuwanka wanda zai taimaka ma wajen samun kuɗi ta hanyar wannan Facebook ɗin. Sun ce review story monetization update. Resharing existing post on story is not eligible for earning. Misali lokacin da ka je yin posting, suna ba da dama da zaka iya sharing ɗin posting naka direct zuwa kan story naka. To idan ka ɗora ka yi sharing zuwa story, sai ka zo ka ƙara yin story da wannan posting ɗin, to ba za a zama eligible ba, ba za a baka ba. Sai dai dole ka ɗora story daban, normal posting naka daban. Sai abu na biyu, grow your reach and engagement. Posting in suggested group can help your content gain more visibility. Misali idan kana cikin group da yawa ko kuma wanda suke zuwan ma a matsayin suggested pages, za ka iya joining nasu ta yadda idan ka zo yin posting za ka dinga sharing posting naka zuwa cikin wannan shafukan. To wannan zai taimaka ma wajen samun visibility, pejin ka ya dinga bayyana a gurare da dama. Sai abu na gaba, focus on sharing original content. Suka ce ka mai da hankali wajen yin posting Good quality content kenan mai ƙarfin gaske. Posting original content not only help you stand out but also build a loyal audience who love your menene unique style. Suka ce ɗora asalin original content ba kawai yana nufin zai mai da kai standard ko kuma wani fitacce ba ne, a'a. Zai ƙara sa ƙauna ko kuma yarda ko kuma sa ka zama wani daban, mutane su dinga ƙaunar style naka idan har kana yin wannan posting mai ƙarfi, mai quality ɗin. Suka ce view change for deleted content. We have made some updates to show deleted content affect your payout. Learn more wane ne wane ne ɗinsu. Abin da suke magana a nan, yanzu misali sai kai posting guda ɗaya, posting guda ɗayan nan sai kawo ma $50. To dama kana da $50. To kun ga ba a iya yin withdraw sai ya kai $100 kenan. To kaga posting ɗaya ya baka $50, dama kuma kana da $50 a ƙasa. Sai ka goge wannan posting ɗin da ya baka $50 ɗin. To zai ɓata ma payout ɗinka, ba za ka iya yin payout ba. Saboda me? Saboda ka cire posting ɗin da ya bada $50. So kaga bai kamata ka dinga yin posting ka goge ba. Sai dai abin da ya kamata shine ka je ka dinga yin editing, ka gyara abin da kake so ka gyara, sai ka je ka ci gaba da wannan posting ɗin naka. So wannan shine yadda ake saitawa. Sai kuma abin da ya shafi wajen payout ɗin. Idan kana so ka saita, so za ka zo wajen monetization ɗin ne dai kamar haka. Yauwa. Idan muka zo wajen monetization, so za mu koma baya kenan. Sai mu zo daga nan ƙasa. Kun ga inda aka sa setting nan a daidai nan wajen. Sai mu danna shi. To a nan wajen za mu ga akwai wajen da suka sa wannan wajen add payout ɗin ko kuma add payment ɗin nan. To duka za ka iya amfani da su wajen saita bankin ka, amma ba a iya saita payout, dole sai kana da swift code na bankin da kake aiki da shi. Zenith za ka iya karɓar nasu, UBA shi ma za ka iya karɓar nasu, wanda duka duka ana iya aiki da su lafiya lau. Za ka iya saita content monetization ɗinka, wanda idan kuna son Allah da shi ma za mu iya kawo wa nan gaba. So mu kasance da ku a wani sabon bidiyo.